A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shanai da ainihin malamai da sharifai almanai baki ɗaya ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmai baki ɗaya na duniya, barkanmu da azumin watan Ramadana. Allah ya sa mana daga cikin ‘yantattun bayi da ake ‘yantawa a wannan wata. A ‘yan uwa, kwana biyu game da fa'idodi da suruka da muke kawa da ya shafi asarar, an ji mu shiru musamman tun shiga wannan wata. To ga wani sirri da muke ɗauke da shi, na san zai wa ‘yan uwa daɗi, kuma duk wanda ya aiki da shi insha Allahu ta'ala zai ji daɗi sosai. Sirri ne na samun kuɗi kimanin naira 500,000 insha Allahu. Duk wanda ya kuma Allah yarda a cikin kwana 11 zai samu wannan kuɗi, ko ya samu kaɗan kaɗan ko a take, ko kuma yana samu kaɗan kaɗan in ya gama aikin ya samu kuɗin a dunƙule bi iznillahi ta'ala. Zai ɗan yi hidindimun sallansa da sauransu cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kuma sirri ne mujarrabi, ba maganan wasa a ciki, kamar yadda ‘yan uwa suka san mu. Mun jima muna kawo sirruka daban-daban da ya shafi asrar wanda muke taimakawa al'umma annabi. Kuma alhamdulillahi duk wanda za su yi shaida a kanmu za su ce muna ƙoƙari wajen kawo sirruka ingantattu masu yi. Don da wahala ka ɗau sirrin mu kai bai yi ba, sai dai in akwai matsaloli a tattare da kai. Kuma muna yawan faɗa, duk wanda yake da matsaloli daman ko addu'a yake yi ko ma wani irin abu, to zai ga wato matsala a cikin wannan abu. Ko in ana samun adadi kaza a aikin da ya shiga ko addu'a, to zai samu kaɗan ne. Saboda shi sihiri a tattare da mutum yana rage mai ƙarfin addu'ansa. Kuma rashin dafa'i shi ma yana rage ƙarfin addu'a. Musamman rayuwar yanzu, rayuwa ne wanda dole in dai mutum na yawo a doron ƙasa a sunan shi na mutum kuma yana neman ci gaba a rayuwansa, to dolen dole ya tsaya da abubuwa guda huɗu. Warware sihiri, ifɗali sihir kenan, da kuma dafa'i tsarin jiki kenan, da kuma raddi, wato mayar da sherukan mutane kansu, masu yin kambun baka, masu yin wato abin da ya shafi duk wasu nau'uka na sihirce-sihirce. Kuma dole ya riƙe jalabi. Imma jalabi suna nan daban-daban, akwai na kiran jama'a, akwai na kiran alkhairai, akwai na samun ci gaba a rayuwa da dai sauransu. To abubuwa huɗun nan dole mutum ya riƙe su, su zama mai farilla in dai yana neman ci gaba a rayuwansa. To shi yasa muke ƙoƙarin kawo muku surukan nan ba dare ba rana, domin duk wanda ya ɗauka ya samu biyan buƙata. Sannan a ƙarƙashin wannan muke ƙara tallata muku sabulunmu na jalfu da mun jima muna haɗa shi kuma muna sayarwa 'yan uwa, yana warware duk wani nau'in sihiri. Kowane iri yana warwarewa insha Allahu. Wanda sabulun ya kai kala, wato haɗin shi ya kai kala biyar. Akwai sabulun, akwai hayaƙi, akwai mai, akwai na gari, akwai rubutu. Kuma sabulun akwai na 7,000, akwai na 15,000, akwai 35,000. To sihiri kowane iri da tsarin jiki da raddi da warware harkoki, wannan sabulu yana yi. ‘Yan uwa, kar in cika ku da surutu, ga bayanin wannan sirri. Kamar yadda ake ga wannan sirri, kamar yadda na faɗa, cikin kwana 11 insha Allahu za a samu abin da ake nema naira 500,000 da yardan Allah ta'ala. Ko ka samu a take ko kaɗan kaɗan ka gama ka samu, ko kuma kana samun kaɗan kaɗan ɗin ma. Sannan ba dai ta yadda kawai Allah ba zai baka ba. Don ba a yi wa Allah guri a ce sai lalle ta waje ɗaya za a samu, ko ta ina Allah zai ba mutum. Amma dai a cikin sati ɗaya kamar yadda na faɗa, cikin kwana 11 kamar yadda na faɗa, insha Allah za a samu. Farko ana samun Wato ganyen tumfafiya babba guda ɗaya. Sai a yi rubutun nan gaba ɗaya a jiki. Za a fara rubuta As-Samadu, a cikin As-Samadu za a saka tauraron naƙiya, sannan a zuciyar naƙiyan a buɗe a sa 500,000, a ƙarshen a sa almalu kamar yadda na rubuta. Yawwa, sannan a sake As-Samadun ɗin a sake rubuta mai tauraron naƙiya kamar yadda ake gani. Ya zama shi ma As-Samadun yana cikin zuciyar naƙiya. Yawwa, sannan za a kulle As-Samadun an gama rubutun. Ga wani wuri da za a ga na buɗe kaɗan na wajen sadun ɗin, za a rufe shi. Sannan sai a kewaye da tauraron ijtima'i ƙafa 11. Eh, za ga gefe-gefen ko ina na rubuta tauraron ijtima'in ƙafa 11. Yawwa, bayan an rubuta haka sai a ƙarasa rubutun. To bayan an gama sai a samu ƙasan shimfiɗa ko gunda ko ƙasan darduma da ake nafilfilu da salloli haka dai. Sai a ɗaga sai a yi niyya: Allah ina roƙon ka wannan adadin kuɗin, Allah ka hore min su a cikin kwana 11. Sai ka sa a ƙasan darduman bayan ya bushe kenan. Yawwa, sai ka kawo darduman ka danne a kai ko a ƙasan shimfiɗanka. Yawwa, to daga nan kullum za ka rubuta wato rubutun gaba ɗaya kamar yadda ake kallonsa da asusuba, musamman yanzu a cikin azumi da asuba lokacin sahur za ka yi rubutun ƙafa ɗaya, sai ka wanke ka yi niyyar samun wannan kuɗi ka sha. Haka ake yi. Sannan kullum za ka maimaita rubutun kana sha har tsawon kwana 11. To insha Allahu daga ran da ka fara ma a wato a wannan rana insha Allahu za ka gani canji da kuma buɗewan harkoki da samun alkhairai. Eh, amma ba a shan rubutun in rana ya fito, saboda ba a so rana ya ganka. Ya zama an rubuta, an wanke, an sha lokacin sahur insha Allahu. Kuma wannan da aka sa a ƙasan shimfiɗi ko ƙasan darduma ya zauna a wajen har tsawon kwana 11, in ya cika kwana 11 sai a cire shi. Sai a ɗan dunƙule shi a ɗaura a kan garwashin wuta a yi hayaƙi. To insha Allahu duk wanda ya wannan sirrin zai wa Allah godiya, saboda sirri ne mujarrabi la shakka fi. Masha Allah.